Ɗaukaka, babi na shida, wanda kuma shine babi na ƙarshe insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba komai ne ya sanya su hakan ba sai bisa ganin yadda tsaunin Darul Shafras ya kasance. Daga sama tsaunin an yi masu gini ne da zallar duwatsun wuta ƙirar mutanen farko, mai ɗauke da manyan ɗakuna tamkar akwai wata halitta da ta taɓa rayuwa a wajen. Babu wani waje da mutum zai ijiye kafarsa face akwai ƙasusuwan bil'adama ko wasu sassa na jikinsa. Yana duk ta lallaɓe su, alamun da ke nuna cewa wata halitta ta daɗe bata ziyarci wajen ba. A wasu lokutan sai ka ga mutum an rataye da igiya har ya zawanye ya zama na ƙwarangwal. Babu abin da zai firgita mutum shine yadda tsaunin Darul Shafaras ya kasance shiru tsit tamkar babu wata halitta a cikinsa, domin ko da 'yan ƙananan tsuntsaye babu. Nan fa hankalin kowa ya ɗigun zuma aino, amma bisa mamaki sai kaga Shamsuddin bai razana ba. Nan fa su duka suka raya a ransu cewar shi menene ya sanya Shamsuddin bai razana da ganin kwarjinin tsaunin ba. Amsar tambayoyin da suka kasa bawa kansu kenan. Boka Ɗayyabul Barmas ne ya katsa shirin da yawan zabuɗar baki, sannan ya yi ajiyar zuciya zuciya ya kawo gwaron numfashi ya ce, "Ya ku abokanan tafiyata, ku yi sani cewa mun iso tsaunin Darul Shafras, inda za mu ɗauki ruwan ma'ul Daryalu. Sai dai kafin hakan ina son na samar da ku waɗansu dokoki. Da farko, dole ne kowannen ku ya kiyaye amfani da dukkanin wani abu da ya danganci shirin sihirin tsafi. Abu na biyu ko shine dole ne kada wani ya shiga wani waje face ya sanar da ni da ba sa umarni." Yana gama faɗin hakan ya juya ya dubi Shamsuddin, fuskarsa babu annuri tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ya kai Shamsuddin, kada ka manta alƙawarin da ke tsakaninmu da kai na fito rayuwarmu a lokacin da wata musiba ta taso mana muka kasa tseratar da kanmu. Idan har ka gaza ceton rayuwarmu, tabbas za mu yanke tafiyar mu da kai, domin hakan ya tabbatar mana cewa ubangijinka ya gaza wajen taimakonka." Ko da jin wannan bata sai jarumi Shamsuddin ya murmushi ya ce, "Da yardar Annabi mai daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ubangiji na ba zai bani kunya ba." Da jin haka sai boka Ɗayyabul Barmas ya zara wani makami a jikinsa ya kunna kai zuwa cikin wani falo. Sarauniya Lasmirat, Yaslar, Huzmal, Hurufin Labarus da yaranta da Sunaila tana mai gyara rawaninta suka mara masa baya. Jarumi Shamsuddin a ƙarshe har ya zamana sun ba su tazara mai yawa. Da shigarsa zuwa cikin falon sai suka tarar ya kasance makeken mai tsawo da faɗi, ba a iya hango ƙarshen sa. Sai suka ci gaba da tafiya suna kallon abubuwan ban al'ajabi iri daban-daban. Yar gajeriyar tafiya suka yi suka iso wata ƙasaitacciyar fada. Fadar an ƙawata ta da nau'ikan kayan ƙawa da alatan jin daɗin rayuwar duniya. Ko ina a fadar a tsaftace yake, tun da karagar mulki har na 'yan majalisa babu kowa a kai. Nan fa kowa ya cika da matuƙar mamaki bisa ganin ƙatotuwar fadar, musamman sarauniya da Samirar da take ganin cewa idan aka kwatanta fadar ta da wannan fadar ta ba komai bace face kango. Ko da a tarihi ba ta taɓa ganin fada mai ƙawatuwa da tsaruwa tamkar wannan fada ba. Babu abin da ya fi bawa su Boka Ɗayyabul Barmas mamaki kamar yadda aka shirya kayan ciye-ciye da tanɗe-tanɗe a bisa wani ƙayataccen teburi na azurfa. Kamshin abincin ya mamaye fadar baki ɗaya. Taimakar an haɗa wani basarake walima. Nan fa aljani Huzumul da Hurufin Labarin suka fara tundar baki har suna da lalar da yawu daga bakinsu. Ba sani ba saboda tsananin kwaɗayi. Kafin su farga, ɗaya daga cikin yaran aljani Hurufin Labaris mai suna Barbusa ya baki idanunsu ya sunguci wani katon faranti ɗaya mai ɗauke da wani farfesun naman tsuntsu. Ya yi loma ɗaya da shi ya tanɗa bakinsa. Tabbas rashin sani ya fi dare duhu. Inda a ce Barbusa ya san abin da zai faru da ya yi haƙuri da cin wannan naman tsuntsu. Ya ci gaba da dalalar da yawunsa saboda kwaɗayin abincin. Domin haɗiye abincin nasa ke da wuya sai kwatsam aka ga waɗansu jibgajin gwan samudawa murudai suna ratsowa daga bangon fadar suna fitowa, hannayensu ɗauke da miyagun makamai, dangin gatari, al'amudi, majaujawa, takobi da mashi. Adadinsu ya kai 50,000 da ɗorawa. Gaba ɗaya gurnanin muridan ya cika fadar baki ɗaya. Muridan sun kasance masu damatsa, suna rafka kan kawuna, suna da matuƙar kwarjini da muni. Duk sa'ad da ɗayansu ya ajiye lafceciyar kafarsa a fadar sai ka ji ƙasa ta amsa saboda ƙarfin takun. Hakika waɗannan muradan sun kasance ababen tsoro, domin duk da irin dakewar zuciya irin ta Boka Ɗayyabul Barmas da Sibira Sunaila Islar sai suka ɗimoce tamkar a ce suka zura da gudu. Aljani Hurufin Labarin Saltar.
Da Barbusa har sakin gudawa suka yi a wando saboda firgici. Shi kansa jarumi Shamsuddini a matuƙar razana yake, kawai saboda addu'ar da yake ne ya sanya tsoro ya kau daga zuciyarsa. Nan aka fara kallon kallo tsakanin su Ɗayyabul Barmas da Muradan. Lokacin da Muradan suka kammala yi musu ƙawanya, sai suka buɗe wata hanya a tsakiyarsu ta yadda mutum 10 za su iya tsayawa a jere. Take wani gurnani ya dinga bayyana a hanyar gami da ƙarfin takun sawaye. Sannan a hankali sautin yana ƙaruwa, jim kaɗan sai ga wani narkeken muridi ya bayyana. Sai dai muridin ya fi sauran girma da kwarjini, sannan yana ɗauke da rigar sarauta a jikinsa, alamun da ke nuna cewa shine shugaban muradan. Shugaban muridan ya kare wasu boka Ɗayyabul Barmas kallo kawai, sai ya bushe da dariyar mugunta mai kama da haniniyar doki. Sannan daga bisani ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Sannan ya buɗe wawa keken bakinsa da ya fi kama da bakin rijiya saboda girmansa cikin kakkausar murya: "Lale marhaban da zuwa fadar uban muradai Kirmalu ibn Shamshan. Ya ku waɗannan bil'adama, ku yi sani cewa yau fiye da shekaru 6,000 babu wata halitta da ta taɓa zuwa tsauni na Darul Shafras sai a yau. Na tabbatar cewa abin da ya kawo ku baya rasa nasaba da ruwan Ma'ul Hayat. Ina so ku yi sani cewa kun kawo kanku gidan musifa da bala'o'i. Na rantse da gemun mai girma Baddalul Sihir, ɗayan ku ba zai sauka kan ƙasan wannan tsauni a raye ba. Domin hakan ya zama darasi ga bil'adama masu taurin kai da wauta irin naku." Ko da shugaban muradun duniya Kirmalu ibn Shamshan ya zo nan a zancensa, sai ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu. Ko da can sai ya murtuke fuska kawai, sai ya daka wa yaransa tsawa da ke nuna su afka wasu boka Ɗayyabul Barmas. Take yaran suka ɗauki kansu suna ihu da kururuwa mai firgitarwa. Nan fa aka haɗuwa aka rugunsume da azababban yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro gami da tashin hankali. Al'amarin sarki Hamras kuwa, tun sa'ad da ya tura hadiman aljaninsa wato Hurufin Labaris domin ya ɗauko masa gashin kan sarauniya Lasmirat da boka Ɗayyabul Barmas, sai ya shafa tsawon kwanaki 20 ba tare da ya ji ɗuriyarsu ba. Sai kawai ya nutsa bisa halarar tsafinsa domin ya ga abin da ke wakana. Aiko nan take ya ga dukkanin abin da ya faru tsakanin Hurufin Labaris da jarumi Shamsuddini, tun daga inda Hurufin Labaris ya rusuna su sarauniya Lasmirat wannan iska sihiri suka kamu da barci mai nauyin gaske, har kawo inda Shamsuddin ya samu galaba akan Hurufin Labaris a lokacin da suka fafata artabu. Duk daga farko har ƙarshe ya bayyana a cikin madubin tsafinsa. Sa'ad da sarki Hamra sai ga wannan al'amari a cikin madubin tsafinsa, sai ya cika da matuƙar bakin ciki marar misaltuwa, kuma ya sha alwashin cewa komai daren dadewa sai ya ɗauki fansa akan jarumi Shamsuddini. Kwanaki na bin kwanaki, mako na bin mako, sai gashi sarki Hamras ya shafa tsawon kwanaki 40 cif yana ta tafiya. A ranar kwana na 90 ne sarki Hamras yana tafiya a sararin samaniya cikin sauri, yana mai keta gajimare cikin tsananin gudu tamkar gittawar tauraruwa mai wutsiya. Yana cikin wannan hali ne ya ji gajiya ya fara kama shi. Kai sun yi yanke shawarar ya sauka ya huta, idan ya so sai ya ci gaba da tafiya. Ko da gama kammala tunanin hakan, sai kawai ya shafi wani guri shafi a damtsansa na hagu, take yayo ƙasa sulululu ya dara a bisa turaba tamkar ya kasance mai fuka-fukai. Inda ya sauka ya kasance daji mai ɗauke da manyan tsaunuka da bishiyu, duwatsu da kwazazzabai. Hakika dajin ya tara dukkan wata siffa ta kwarjini. Daga can nesa sai sarki Hamra sai hangi wani kerarren gida ƙwarya ɗaya tal a dajin. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, kuma ya ɗaure masa kai, ya ce a cikin ransa, shin ko wane ne mai mallakin wannan gida? Kawai sai ya yanke shawarar ya shiga ya zuwa gidan domin ya ga ko menene a cikinsa. Ko da gama yanke shawarar hakan, sai kawai ya durfafi gidan gadan-gadan. Idan ka ɗauke ƙarar takun sawaye sarki Hamras da ke haddasa motsawar busassun ganyayyakin bishiyun da suke zube a ƙasa, babu abin da kunne ke ji. Wannan shine abin da ya faru ga sarki Hamras na mai mulkin daular aljanu. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin su boka Ɗayyabul Barmas da yaran uban muraidan duniya Kirmal ibn Shamshan, sai yaƙin ya zama mai matuƙar firgici da ban tsoro. Ƙarar karamniyar ƙarafa ta cika tsaunin Darul Shafras baki ɗaya. Suka wanzu suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta irin ta jaruman duniya. Nan fa su boka Ɗayyabul Barma suka fara gane kuransu, domin tsananin zafin naman maridan ya wuce tunanin bil'adama. Kai iya hargowar muradan ta isa ta birkita duk wata halitta mai numfashi. A ɓangaren jarumi Shamsuddin kuwa, wani abin mamaki ya faru, domin dai gashi a zahiri muradan na kallon sa, amma sai ya zama ba sa iya ganin sa, ballantana su tunkari inda yake. Su kansu su boka Ɗayyabul Barma sai da suka cika da matuƙar mamaki da ganin hakan.
Abin da bai sani ba shine addu'o'in da Shamsuddin ke karantawa shine ya makantar da idanuwan muridan, ba sa iya ganin sa. Sai da aka shafa tsawon daƙiƙa 500 ana fafata artabun babu sassauci. Ya zama na cewa su boka Ɗayyabul Barmas ba sa iya mayar da martani, sai dai ƙoƙarin kare kansu kawai. Al'amarin da ya fusata muridan kenan kuma ya ba su mamaki, domin a iya tsawon wanzuwarsa a saman tsaurin Darul Shafras ba su taɓa yin gamo da halitta mai ƙarfin damtse tamkar su Sarauniya Lasmirat ba. Ko da suka zo nan, a tunaninsu sai suka sake zage damtse suna kaiwa haran bazato. Tabbas masu iya magana na cewa idan kiɗa ya canza, dole ne rawa ta canza. Faruwar hakan ke da wuya sai ya zama na cewa a wannan lokacin muridan sun fara samun nasarar kaftar su sara a sassan jikinsu. Duk wanda ɗaya daga cikin muridan ya kafta sara, sai ka ji ya tsandara ihu, jini ya yi tsartuwa, kuma ya kife a ƙasa yana nishin wahala. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 200 ba muridan suka zubar da su boka Ɗayyabul Barmas ƙasa, babu wanda yake wani ƙwaƙƙwaran motsi a jikinsu, sai nishi kawai suke yi, numfashinsu na fita sama-sama. Ko da samun wannan gagarumar nasara sai muridan suka bushe da dariyar mugunta, suka shiga buga kafafuwansu a ƙasa. Nan take sautin dariyar yayi sanadiyar somewar su boka Ɗayyabul Barmas. A lokaci guda tamkar haɗin baki muridan suka tsuke bakunansu, tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Kai ka ce ba su taɓa dariya ba tun da Allah ya halicce su. Sarkin muridun duniya Kirmali Ibn Shamshan ya sake ratso wannan hanya ta tsakiyar yaransa, ya taka da kafafuwansa har zuwa inda su Sarauniya Lasmirat ke kwance. Yaransa na yi masa kirari suna cewa, "Gaishe ka Kirmali mai duniya, hadari sa gabanka inda kake so, daji kake ba a yi maka kyaure ko da mahaukacin kafinta, kai gajimare mai zubar da ruwan musiba da bala'o'i. Kai ne sarkin sadaukai na duniya." Sa'ad da uban muridan Kirmali ya ji kirarin da yaransa ke yi masa, sai ya wangala bakinsa yana bai babbaka dariyar farin ciki. Duk wannan abu da ke wakana, jarumi Shamsuddin yana tsaye a gefe guda yana kallo. A lokaci guda Kirmali ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Kawai sai ya zara wani mashi a gadon bayansa mai baki biyu, ya ɗaga sama da nufin ya farka cikin Sarauniya Lasmirat da Sunaila. Ko da ganin abin da ke shirin faruwa, sai Shamsuddin ya falfala da azababban gudu zuwa kan uban muridin, yana mai karanto waɗansu addu'o'i na musamman a cikin ransa tare da taimakon Ubangijin Musulunci. Yayin da ya rage saura taku 10 tsakaninsu, sai a sannan ne muradan suke iya ganin Shamsuddin da idanuwansu. Kafin aya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri, Shamsuddin ya shammaci shugaban muridan, ya gabza masa wani wawan naushi a fuska. Bisa mamaki sai aka ji uban muridan Kirmali ya kurma wawan ihu, sannan ya jefar da mashin da ke riƙe a hannunsa. Al'amarin da ya harzuka zukatan sauran muridan kenan, ya kuma fusata ainin suka afka wa Shamsuddin da azababban yaƙi, suka wanzu suna kai masa miyagun har-haren. Shamsuddin da ya wanzu yana karewa tare da zillewa harin muridan tare da mai da martani cikin bakin zafin nama ta hanyar amfani da hannunsa da kafa wajen kai bugu da naushi. Tabbas ikon Ubangiji ya wuce tunanin ɗan adam, domin abin da mutum yake ganin ba zai yiwu ba sai kaga Ubangiji ya samar da shi. Domin kuwa duk wanda Shamsuddin ya nausa a cikin muridan, sai ka ji inda ya nausa ɗin ya karye, ya yi ƙara ruƙuƙus, ya kurma wawan ihu.
Duk inda Shamsuddin ya yi sai dai kaga gawarwakinsu yana zubewa. Wohoho, hakika duk wanda ya iya ya huta. Inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje ya ga yadda Shamsuddin ke hallaka muridan, dole ne ya jinjina masa, ya tabbatar da cewa ya cika sarkin sadaukai. Kafin shurewar daƙiƙa 100 Shamsuddin ya hallaka gaba ɗaya muridan, ya zubar da gawarwakinsu. Sa'ad da uban muridan Kirmani Ibn Shamshan ya arba da gawarwakin jama'ar da sai kawai ya miƙe tsaye zumbur yana mai kurmawawan ihu. Take wata irin gagarumar iska ta dinga fitowa daga hancinsa da bakinsa, wacce ta sanya gashin kan Shamsuddin ya mimmiƙe, kuma ta yi sanadiyar farfadowar su Sarauniya Lasmira daga dogon suman da suka yi. Lokacin da suka yi arba da gawarwakin muridan kwance cikin jini, kuma jikin Shamsuddin duk ya ɓaci da jini, muridan sai suka cika da matuƙar mamaki. Suka ce a cikin ransa, shi ta yaya aka yi Shamsuddin ya samu gagarumin ƙarfin da samun nasarar halakar muridan? Amsar tambayoyin da suka kasa bawa kansu kenan, kawai suka zuba idanu domin su ga abin da zai faru tsakanin Shamsuddin da uban muridan Kirmalu. Uban muridai Kirmalu na kammala kururuwar sai kawai ya zara wata zabgegiyar adda a ƙugunsa mai kaifin tsiya, ya falfala da azababban gudu zuwa inda Shamsuddin yake. Duk sa'ad da ya ijiye kafarsa sai kaga kafar wajen ta tsage ta rufta zuwa ciki. Ko da ganin hakan sai Shamsuddin ya zara takobin sai ya kwara kabbara da ƙarfi, ya ruga kan muridan don tarar juna. Lokacin da ya zamo saura taku 10 a tsakaninsu, sai Shamsuddin ya zamo an
Wata a gaban uban muridan tamkar an ijiye yunwa a gaban kare. Lokacin da aka hau sai aka ruguntsime da azababban yaƙi mai matuƙar firgici da ban tsoro. Shamsuddin ya wanzu yana kare hare-haren uban muridai tare da mayar da martani cikin zafin nama, juriya da bajinta. Duk sa'ad da uban muridai ya kai masa hari da addarsa, idan ya goce duk abin da takobin ta sauka a kansa, sai kaga yayi bindiga ya tarwatse, ya zama gari ko da kuwa gini komai warinsa. Nan fa Shamsuddin da uban muridai suka tashi hankalin duk wata halitta da ke fadar. Gaskiyar masu iya magana da suka ce faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ya zama abin kallo. Kuma tabbas idan gwani da gwani suka hau, juriya da naci suka ci karo da juna, dole ne ya zamto tashin hankali da ban tsoro. Hakan ne ya faru da su Boka Ɗayyabul Barmas, domin ko da suka lura cewa duwatsun da su Shamsuddin ke rusawa a fadar suna neman danne su, sai suka rarrafa da kafafuwansu zuwa bayan waɗansu diraku a fadar, suka laɓe suna hangen abin da ke wakana. Sai da aka shafa tsawon sa'a ɗaya cir ana wannan bakin artabu, Shamsuddin bai samu nasarar koda lakutar jikinsa ba, duk kuwa da cewar yana karanta addu'o'i na musamman a cikin zuciyarsa. Ana a cikin wannan artabu ne uban Muridi ya samu nasarar make takobin da ke hannun Shamsuddin a lokacin da ya daka tsalle da nufin ya hau kan kafadarsa. Kawai sai uban Muridai Kirmala ya canza salon faɗansa, a inda ya shiga kaiwa Shamsuddin hari da ƙarfin damtse ba da makami ba. Shamsuddin ya wanzu yana zallewa harin tare da amfani da dabaru da hikimomi, yana mai kwala kabbara gami da neman taimako daga sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan take wani irin gagarumin ƙarfi ya shige sa, kawai sai ya daga tsallar sama, aikuwa sai gashi a saman uban muridai tamkar an janye sa da kugiya. Kawai sai ya dunkula hannayensa biyu ya ringa uban muridai Kirma da naushi a wuya. Saboda ƙarfin naushin sai da ƙasusuwan wuyan suka yi ƙara rukus. Uban muridai ya kurma wawan ihu. Kafin ya sake wani yunƙuri, Shamsuddin ya sake gira masa wani naushin. Kawai sai aka ga jikin uban muridai ya sandare ya yi ƙasa zai faɗo. Ko da Shamsuddin ya lura cewa zai rikito daga saman uban muridai, sai kawai ya dako wani wawan tsalle na ban al'ajabi da mamaki, ya sauka a bisa ƙasa. A lokacin da gangar jikin uban muridai Kirmala ta faɗo a ƙasa a rikice, tamkar an jefar da toron giwa ko shurawa bai yi ba. Nan fa mamaki ya turnike su Sarauniya Lasmirat bisa ganin gagarumar bajintar da Shamsuddin ya yi na hallaka uban muridai Kirmala da yaransa. Al'amarin su Shamsuddin kuwa sai da suka shafa tsawon kwanaki 4 a saman tsaunin Darul Shafras, kowa ya warke sumul daga raunukan da ke jikinsa. Bayan Shamsuddin ya samu nasarar ebo ruwan Ma'ul Hayat a wani ɓangare a tsaunin, sannan su aljani Huzumar suka sake ɗaukar su aka ci gaba da tafiya. Ana cikin wannan tafiya ne a lokacin da rana ta take, sai Sarauniya Lasmirat ta dubi Sunaila ta yi gyaran murya, sannan ta kawo gauran numfashi ta ijiye ta ce, "Ya Sunaila, in yi miki wata tambaya mana idan ba za ki damu ba." Sunaila ta ce, "Ina sauraron ki, ki yi tambayar ki." Lasmira ta ce, "A can baya lokacin da kika samu nasara akan wannan aljani a can birni na, lokacin da na tambaye ki labarin rayuwarki, kin faɗa min cewa babban burinki shine ki sadu da mutane ma'abota addinin Musulunci domin ɗaukar fansa akan wani azzalumin sarki. Shin jarumi Shamsuddin baya ɗaya daga cikin mutanen da yake nema ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Sunaila ta yi murmushi, duk da kasancewar fuskar tana rufe rawani, sai da Lasmira ta ga alamun lobawar kumatunta a lokacin da ta yi dariyar. Sannan ta dubi Lasmira ta ce, "Ya ‘yar uwata, ki yi sani cewa ba wai ina tantama game da Shamsuddin ba ne, tabbas yana daga cikin ma'abota addinin Musuluncin da nake nema, sai dai ina so na kammala haɗa wasu hujjoji ne sannan na karanci addininsa." Ko da jin wannan jawabi daga bakin Sunaila, sai Lasmira ta gyaɗa kai, sannan ta buɗi baki a karo na uku da fara wata tattaunawa ta ce, "Amma kina ganin ubangijin Shamsuddin ba shine abin dogaro ba ko? Ki duba ki ga yadda ya samu nasara akan sa aljani Hurufin Labaris da uban muridai, wanda boka da Yabul Barmas ya gaza kare mu." Ko da jin wannan batu daga bakin Lasmira, sai Sunaila ta ce, "Tabbas duk abin da kika faɗa akan Shamsuddin haka ne, har ma ya wuce haka. Inda a ce kin ta karanta jarumi Hilal da irin nasarar da ya samu a rayuwarsa da ke ƙunshe a cikin littafin Ƙarshen Zalunci, da za ki tabbatar da cewa girman da sha'anin ma'abota addinin Musulunci ya wuce yadda ake tsammani." Ko da jin wannan bata sai Sarauniya da Samira ta yi ajiyar zuciya, sannan ta kawo goron numfashi ta ejiye ta ce, "Idan kuwa har haka ne, abin da Shamsuddin ya yi a baya ba komai ba ne face sharar fage, domin ke gabanmu ya fi na baya yawa.
Tafiyar kwanaki 40 aka yi aka iso kogon Garul Barzahu inda kubar Miftahul Daryal take. Sai da Shamsuddin ya sha gwagwarmaya da ƙyar da taimakon Ubangijin halitta ya samu nasarar kashe miyagun halittun da ke ciki, kuma ya samu nasarar ɗauko kubar Miftahul Daryal. Hakika su Sarauniya da Samira sun ga iko da ƙudurar Ubangiji a wannan rana. Bayan kwanaki 2 sai aka sake ci gaba da tafiya domin isa gidan Boka Daryalu domin ebo ruwan ƙoramarsa. Yayin da aka iso cikin ƙoramar, sai aka tarar tana ɗauke da waɗansu irin halittu masu ɗauke da fuka-fukai irin na jemagu, suna da kawuna irin na bil'adama. Nan fa aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar firgici da ban tsoro. Ya zama na cewa kowa ya gane kuranta. Sai da aka wuni cir ana artaba babu sassauci, sannan aka samu nasarar hallaka halittun, amma kowa ya samu manyan raunuka a jikinsa. Nan fa ya zama na cewa tsananin azabar da Sila Samira suka sha ta sa jikinsu ya yi sanyi, kuma gwiwoyinsu suka yi sanyi. Dukkaninsu suka yi nadamar yin wannan tafiya domin wata buƙata ta jin daɗin duniya, musamman Sarauniya Lasmirat. Bisa wannan dalili ne ya sanya dukkaninsu suka yanke shawarar karɓar addinin Musulunci. Bayan sun karɓi kalmar shahada ne a wajen Shamsuddini, sai Shamsuddini ya bayyana wa Sarauniya Lasmirat cewa dukkanin bayanan da Boka Ɗayyabul Barmas ya yi mata aiki ne na bokaye, ma'ana sihiri, shi kuma sihiri ƙarya ne. Saboda haka imani da ta yi da Ubangijin Musulunci zai biya mata dukkan bukatunta, kuma muradin ta ya cika na samun ɗaukaka a duniya da ma tsawon rayuwa. A sannan ne Sunaila ta cire rawanin da ke kanta, fuskar ta ta bayyana a fili sarara. Sa'ad da kowa ya arba da fuskar Sunaila, sai mamaki ya kama shi. Ya kuwa bai san sa'ad da ya ruga zuwa inda take bai kura mata idanu, hawaye na zuba daga fuskarsa. Nan take ita ma Sunaila kwalla ta zubo mata. Ba komai ne ya sanya hakan ba, domin a yanzu ne Yaslir ya tabbatar da zarginsa cewar Sunaila ita masoyiyarsa ce, Gimbiya Salimat. Kawai sai suka runguma juna cikin matuƙar farin ciki marar misaltuwa, gami da tsantsar soyayya haɗe da shauƙin juna. Ana cikin wannan hali ne sai kawai aka yi arba da Boka Ɗayyabul Barmas ya bayyana tsalin hannunsa riƙe da wata zabgegiyar takobi ta haske mai matuƙar kyawu, ba wata bace illa takobin ɗaukaka. Abinda ba su sani ba shine a lokacin da ya ji dukkan su sun karɓi addinin Musulunci, sai ya faki idanuwansu ya ɓace, ya je ya haɗa kai da Sarki Hamras, mai gidansa aljani Hurufin Labaris, da tsohuwa Zahira, wacce Sarki Hamras ya shiga gidanta a cikin wannan daji a lokacin da ya fito farautar Shamsuddini. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin su Shamsuddini da su Boka Ɗayyabul Barmas. A lokaci guda Boka Ɗayyabul Barmas, Sarki Hamras, tsohuwa Zahira suka yi kukan kura, suka afka Shamsuddini da azababban yaƙi mai matuƙar firgici da tashin hankali. Da ƙyar Shamsuddini ya hallaka su duka bisa taimakon Ubangiji. Dukkansu suka yi mutuwar wulaƙanci. Tabbas da a ce mutum yana wannan waje zai ga yadda gawar Boka Ɗayyabul Barmas ta wulaƙanta. Dole ne takaici ya kama sa bisa ganin yadda duk wahalar da Boka Ɗayyabul Barmas ya sha a baya, gashi ta tashi a banza, yayi mutuwar asara. Tabbas rayuwar kafirci wahala ce kuma asara ce, amma Shamsuddin ya sha wahala tamkar ransa zai bata. Ko da sa aljani Hurufin Labarin suka ga abin da ya faru da mai gidansa Sarki Hamras da kuma irin abubuwan al'ajaban da Shamsuddin ya yi, sai nan take suka bayar da gaskiya da Ubangiji, suka amshi kalmar shahada. Ba tare da bata lokaci ba jarumi Shamsuddin ya ɗauki takobin ɗaukaka ya tofa mata Ayatul Kursiyu. Take takobin ta canza launi, kuma rubutun sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke jikin takobin suka fito raɗau. Shamsuddin ya dubi Sila Samira ta ce, "Wannan sunaye ne suka ba wa su Boka Ɗayyabul Barmas nasara a kaina har na sha baƙar wahala. Haka duk wanda ya yi riko da kamun kafa da mai sunan, wato Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, zai samu nasara a komi nasa." Ko da jin wannan jawabi daga bakin Shamsuddin, sai kowa ya sake jin ƙaunar shugaban halitta ta tsarsa a zuciyarsa. Ba tare da wani bata lokaci ba su aljani Huzuman suka sake saukar su Shamsuddin, aka nufi hanyar da za ta kai su birnin Misira. Bisa mamaki, a wannan lokaci sai su Huzumar suka ga cewa ƙarfin gudun nasu ya ƙaru sosai. Abin da bai sani ba shine sirrin hasken Musulunci ne a tare da su ya ba su ƙarfin gudun. Tsawon kwanaki 3 aka ɗauka a wannan lokaci bisa taimakon Ubangijin halitta aka iso birnin Misira. Nan fa Waziri Okashar da jama'ar birnin suka fito tarar su Sarauniya da Samirat da tawagarta. Bayan an sauke su, an haɗa liyafar abinci da abin shaye-shaye nau'i daban-daban. Take kowa ya shiga kimtsawa cikin sa, ana fira cikin nishaɗi. Su masu aljani Hazamar sai a kawo musu tasu liyafar a bisa waɗansu manyan tukane da ke ɗauke da farfesun naman raƙuma da shanu. Nan fa suka fara Tanɗar baki suna rabka komai, al'amarin da ya sanya har dariya ta saba cewa Yasilir da Sunaila kenan bisa ganin aljanu na yin kalaci. Bayan kowa ya samu natsuwa ne Waziri Okasha ya kashe labarin abin da ya faru bayan tafiyar Lasmira ta ya zayyane wa Lasmira daga farko har ƙarshe da abin da ya faru tsakaninsu da wannan dodo da ya bayyana a fada. Ba tare da ɓata lokaci ba Lasmira ta shiga ba wa jama'a labarin tafiyarsu da abin da ya faru tsakaninsu da Shamsuddin da abubuwan al'ajabin da ya nuna. Sa'ad da jama'a suka ji wannan labari sai suka cika da al'ajabi kuma suka ce tabbas mun yi imani da Ubangijin jarumai. Dubban miliyoyin jama'ar ta suka amsa. Sai da aka yi mako guda Shamsuddin na koyar da jama'a yadda ake gudanar da ibada kuma yana jinyar raunukan da ke jikinsa. Sannan aka shiga shagalin bikin ɗaurin auren Sarauniya Lasmira da Shamsuddin, Yaslir da Sunaila. Bai daga sassan duniya sun halarci taron bikin. Aka yi shagulgula ba a taɓa yi kamar sa ba. Tun daga wannan rana hasken musulunci ya mamaye ko'ina, arzikin birnin Misira ya ƙara bunƙasa. Bisa dole sarakunan da ke nahiyar suka dinga zuwa da kansa suna karɓar addinin musulunci. Jarumi Shamsuddin ya zo sabon sarkin birnin Misira. Jarumi Yaslir ya zama shugaban majalisar sarki. Musulunci ya ci gaba da bunƙasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafi na Takobin Ɗaukaka. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode masu saurare, mun gode, mun gode.